Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka masu sauraron mu, tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka saba kawo muku shirinmu a kowane irin lokaci, to yau ma ga mu ɗauke da wani katafaren shiri game da shahararren mawaƙin nan naku mai farin jini, wato Adamu Isa Gwanja, wanda aka fi sani da Ado Gwanja, wanda ya kasance ɗaya daga cikin fitattun mawaƙan Najeriya da sauran mawaƙa da sauran ƙasashe baki ɗaya. Saboda haka yanzu masu sauraro, ku gyara zama domin jirin abin da muka zo muku da shi a wannan lokaci. Mai sauraro, kada ka manta, Adamu Isa Gwanja yana ɗaya daga cikin fitattun mawaƙan nan dai na Najeriya wanda aka ɗigawa lambar yabo a wannan zamani namu. Saboda haka mai sauraro, kada ka manta, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawa, yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. To mai sauraro, kafin mu tsunduma cikin shirin yanzu za mu fara muku bayani game da wannan shahararren mawaƙi, wato Adam Isa Gwanja. Adamu Isa Gwanja, kamar yadda kuka sani, mawaƙi ne na musamman wanda ya ƙware wajen yin waƙoƙi na wato gidan gala, wato kamar dai yadda aka fi sani mawaƙin mata ne. Adamu Isa Gwanja ya yi waƙoƙi daban-daban waɗanda suke da kala iri ɗaya, amma kuma a wannan lokaci Adamu Isa Gwanja ya samu wata lamba wacce ake kira exchange. Ya samu canjin yanayi na yadda yake yin waƙoƙinsa na da. Yanzu fa kamar yadda ake gaya muku cewa kowa yana buƙatar sabon abu, to Adamu Isa Gwanja ya yi farga, ya duba, ya samu irin canjin da ya kamata ya yi a waƙoƙinsa. Domin yanzu Adamu Isa Gwanja yana yin waƙoƙi tare da waɗanda suka ƙware a fannin hip hop, wato Hausa hip hop, irin su Popotu, LSB da dai sauran mawaƙa irin su AB. Adamu Isa Gwanja shi ma ya koma wannan fannin, amma fa shin dawwama zai a cikin wannan shiri nasa na musamman ko waƙoƙin da yake yi na musamman da ya koma na yanzu, ko kuma taɓa kiɗa taɓa karatu zai yi, wato ma'ana ya dinga taɓa ɓangaren da yake yi na da da kuma na yanzu, sabon salon da ya ɗauka? To masu sauraro, kada ku manta ku dinga mana like da sharing a dukkanin bidiyoyinmu domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da haske wajen kawo muku rahotanni a kowanne irin lokaci. Mai sauraro, kada ka manta, Adamu Isa Gwanja kake sauraro a wannan lokaci. Saboda haka kafin dai mu tsunduma cikin shirin, za mu ci gaba da kawo muku rahotanni na musamman a wannan shiri namu na musamman. Adamu Isa Gwanja ya yi waƙa wacce ya wa laƙabi da suna wato waƙar da ya yi ta wannan kamfanin da ake kira da suna, to mai sauraro, akwatin talabijin ɗinka dai ya kasance a kusa da kai domin jin sunan wannan waƙa da shahararren mawaƙi ya yi. Za mu lalubo muku ita nan ba da daɗewa ba, saboda haka ku ci gaba da jiran mu. Yanzu haka muna muku bincike domin ɗora muku sunan wannan waƙa ta musamman wacce shahararren mawaƙi Adamu Isa Gwanja ya yi a wannan shekara ta 2026. Kada ka manta, yaren Hausa kake sauraro a wannan lokaci. Kada ka manta ka dinga ajiye mana comment domin sanin ra'ayinku game da dukkanin bidiyonmu da kuma tashar. Mun gode, a huta lafiya.